Billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ahli baitihi haqqa qadarihi indaka ya rab wa miqdarihi azim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya akan abin da ya shafi rayuwar imamai da kuma rayuwar Imam Hussein alaihi salam, da kuma abin da ya faru a wannan wata na shahadarsa a ranar 10 ga watan Muharram, wanda ake ce ma Ashura. Muna kuma godiya ga ita wannan gidan talabijin da ta ɗauki nauyin gudanar da wannan shiri, wato SC Press TV, wanda ke ƙarƙashin Zainabiya suke gabatarwa. Muna fatan Allah ya ƙara musu lafiya, ya kuma ƙara haske, ya ƙara arziki a cikin mahangar tasu. To, kamar yadda muka tsaya a baya, muna magana ne akan irin sulhu wanda aka yi tsakanin Muawiya da Imamu Hassan. Amr bin As shine mutumin da ya sami Muawiya ya sanar da shi cewa lalle lalle mu nemi Hassan ɗan Ali da ya zo mu sulhu da shi, mu bijiro masa da al'amarin sulhu. Mun san ba zai amsa ba, kuma idan ya ƙi amsa sai mu haɗa shi da jama'a, mu nuna ma duniya cewa mun nemi ya zo ya sulhu a daina zubar da jinin musulmai, amma Hassan ya ƙi alaihi salam. Don haka aka bijiro ma Imam Hassan da wannan shawara ta yin sulhu. Tashin farko ko ya sallama, ya ce zai yi. Mu'awiya ya ji haushin wannan abu, duk da cewa akwai ruwayan da ta zo Mu'awiya saboda tsananin son mulki ya mallaki gwamnatin musulunci ko kuma hukumar musulunci a wancan lokacin, ko kuma al'umma musulmai, babu irin abin da ba zai iya yi ba don ya mallaka. Zai ba da dukiya, zai yi kisa, zai yi kora, zai sa guba, zai yi duk abin da zai iya yi domin ya mulki al'umma. To, bayan an bujuro da batun sulhu, sai ya sauri ya ga takarda ya ɗauko ta, ko kuma ya ɗauko takarda blank page, ya yi stamp da signing ɗinsa, ya aiko ma Imamu Hassan akan ya faɗi duk abin da yake so ya rubuta a ciki. Shi ya ma yadda da wannan duk buƙatun Imamu Hassan a takardan kafin ma Imam Hassan ya rubuta. Kamar yadda ake siyan 'yan bal a yanzu, za a ce an siye shi, an ba shi ticket, check ne, ya yi signing ɗin duk abin da yake so. To haka Imam Hassan Mu'awiya ya yi domin ya samu dai a dai yarjejeniyan, duk da ya san ba zai cika ba. To, na farko daga cikin sulhun da aka yi da Imam Hassan alaihi salam da Mu'awiya shine suka ce na farko, taslimul amril khilafa ila Mu'awiya ala an ya'mala bi kitabillahi wa sunnati rasulihi. Imam Hassan zai sallama ma Mu'awiya al'amarin tafi da al'umma a bisa doron karantarwar littafin Allah da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine alkawari na farko, yarjejeniya na farko. Suna da yawa, amma za mu karanto wasu ne kawai. Sai na biyu ya ce an ya kuna lil Hassan alkilafa min ba'dihi, fa in hadasa bihi hadasan falahihi Husayn alaihi salam. Sannan kuma kalifanci bayan Muawiya ya gama na al'umma zai dawo hannun Imam Hassan ne almujtafa alaihi salam. Bayan Muawiya Idan kuma wani abu fa in hadasa bihi hadasan fali ahihil Husain alaihi salam. To idan wani abu ya faru da Imam Hassan, ko mutuwa ko rashin lafiya ko wani abu dai, to idan Husaini na nan za a nemo Al-Husain alaihi salam, shi zai ci gaba da gudanar da al'amuran musulunci a bayan shi. Sai kuma walaysa li Mu'awiyata an yu'ahada biha ila ahadan, kuma Mu'awiya ba zai taɓa alƙawarta ma wani kalifancin al'umma ba a bayan sa, wanda tarihi ya tabbatar Mu'awiya bai cika wannan sharuɗan ba. Wannan sai kuma na uku, an yatraka sabba amiral mu'minina wal qunut alaihi fi salati wa alla yazkar aliyan illa bi khairan. Sannan kuma dole an yatraka sabba amiral mu'minina, dole ne ya kasance an daina zagin amiral mu'minina alaihi salam. A ina? A mumbari na sallah ko na huɗubar juma'a, ko kuma a ina? Wal qunutu alaihi, da yin kunuti ga Imam Ali, saboda la'antan Imam Ali ake yi a zamanin Muawiya. To sai Imam Hassan ya rubuta daga cikin yarjejeniya dole a daina zagin Imam Ali, ana la'antarsa a cikin kunuti da kuma sallah. Sannan babu abin da za a faɗa akan Imam Ali face alkhairi, saboda sharri suke faɗa akan Ali, zagi, cin mutunci. Muawiya sai da ya san yadda ya yi amfani da siyasa ya yada cewa Imam Ali alayhi salam ba musulmi ba ne a garin ina Sham inda yake mulki. Don lokacin da Imam Ali ya shahada, an faɗa mu wani cewa Ali ya yi shahada, sai ya tambaya a ina ya yi shahadan, sai aka ce a masallaci. Sai yake mamaki, dama yana sallah ne Alin? Saboda Muawiya ya jefa musu wannan gubar na ƙiyayya ga Ahlul Baiti, wanda ya samo asali tun daga kakansu, ainihinsu ‘'yan uba ne. Abdulmanaf shine babban kakansu. Abdulmanaf shi ya haifi Abdulshamsu, Abdulshamsu ya haifi Umayya, Umayya ya haifi Harbu, Harbu ya haifi Abu Sufyan, Abu Sufyan ya haifi Muawiya, Muawiya ya haifi Yazidu. Sai kuma nan Abdulshams, Abdulmanaf ya haifi Abdulshams, shi kuma ya haifi waɗancan 'ya'yan. Sai kuma Hashim, Hashim ya haifi Abdulmutallib, Abdulmutallib ya haifi wane? Abdullahi. Abdullahi ya haifi wane? Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma Abdullahi da Abu Talib duk uwa ɗaya uba ɗaya suke, su kuma suka haifi Imam Ali. Sai abin ya zo ya zama gado kuma. Ita Abdulshams, mahaifiyar Abdulshams, kamar fatsace a gidan, an tura ta ne domin ta mamaye gida, ta auri Abdulmanaf domin ta mamaye gidan. 'Yar sarkin Najadu ce. To sai Allah bai yi ba, ta haifi 'ya'ya marasu tarbiyya, marasu mutunci, masu jin cewa su wani ne da ɗagawa. Shi kuma ɓangaren Hashim sai ya dinga haifin 'ya'ya mutanen kirki, bayan Allah salihai. To wannan abubuwan shine ya gangaro har lokacin Muawiya ya sa aka dinga la'antar Ali. Bayan shi kuma ya tafi, sai Yazidi ya zo ya abin da zai yi. To Imam Hassan alaihi salam, ba a zan ɗan takaita a nan saboda yanayin lokaci. Imam Hassan ya tsayar da al'amarin sulhu tsakaninsa da Muawiya, kuma a gaban jama'a aka zauna aka yi wannan yarjejeniya. Muawiya ya aminta cewa me? Ya aminta cewa ya yadda da wannan sulhun. Me ya faru bayan an yi sulhun?
Mu'awiya ya koma Sham, ya tara jama'a, ya ce na yi alkawarin sulhu tsakanin Hassan ɗan Ali da kuma ni Mu'awiya a gaban jama'a, don haka ba zan cika ko ɗaya daga cikinsu ba. Na take shi kamar yadda na take tafin ƙafafuwa na akan takalmi. Haka ya faɗa, bai ɓoye ba, saboda su mutane ne wanda ba su da karamci. An san ɗabi'ar Larabawa akwai karamci, amma banda su Mu'awiya. Su Mu'awiya daga wannan lokacin ya samu dama ya kafa daular musulunci. Zamanin su Umar, su Usman, su wannan duk ba wani maganar daular musulunci. Kawai suna tafi da al'umma ne a matsayin al'umma musulma. Amma su kuma sai Mu'awiya ya zo ya kafa daular Banu Umayya, wanda ta shekara kusan 100 tana mulki da wani abu, ko kuma ta dai kusan 100, ruwayoyin biyu ne, amma dai shekarunta ba su wuce 100 ba. Sun jagoranci al'umma. Akwai Banu Umayya kashi biyu ne, akwai Ali Abu Sufyan, akwai Ali Marwan. Ali Marwan sun fi daɗewa a mulki. Su Abu Sufyan da 'ya'yansu sun ƙare ne daga lokacin da Yazidu ya bar duniya. Mu'awiya Sani ya zo zai jagoranci al'umma, an mai bai'a, ya ce ba zai yi ba. To daga nan sai Marwan bin Hakam, wanda yake ɗan la'ananniya, wanda manzon Allah ya la'ance shi ya kore shi a yankin garin Makka gaba ɗaya da Madina, ya tafi can wani wuri. Amma lokacin gwamnatin Usman bin Affan sai ya dawo da shi, ya bashi sakataren gwamnati, wanda shi ya sanadiyyan mutuwan Muawiya akan mulki. To ya zo ya zama shine shugaban musulmai ma, bayan shi 'ya'yan shi suka zo suka ci gaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammad.